Silar Habib, babi na 41. Ɗazu ina gida da rana ne ƙanwata ta zo tana labarta min hirarta da ɗan uwanka dangane da matsalarmu, har ma ya sanar da ita irin niyyar da ka ƙudure a ranka ta ganin ka nemo mana mafita. Ni kuma a duniya yanzu babu abin da nake nema irin na samu mafita a wannan matsalar da nake fuskanta daga samarin zamanin nan namu. Shi yasa kana dawowa ka ji ina mai ce maka dama kai nake tsumaye. Don batu na gaskiya na matsu ga in ji irin taka mafitar. Duk kuwa da cewa mutane mabambanta sun shawarce ni da mabambantan shawarwari kan lamarin. Ko da yake mafi yawansu 'yan uwana ne, sai kuma abokan arziki. Shiru na yi ina nazarin ta ina ya dace na fara, yayin da ita kuma ta yi zuru tana mai kallo na don ta ji mafarin batun. Cikin rashin sanin da mai zan fara, na ce da ita, tabbas na samu labarin halin da kuke ciki ne ta wajen shi ɗan uwan nawa. Kamar yadda ya sanar da ni cewa ƙawarki ce take gaya masa shi ma, kasancewar ta abokiyar hirarsa. Dalilin kuwa da ya sa ma har yake sanar da ni wannan labarin shine ganinki da na yi da safe ne ya sa na ji kin matuƙar burge ni, har ma nake jin wani baƙon al'amari ya ziyarce ni, wanda a ƙarshe na tabbatar da ba komai ba ne so, ba komai ba ne face so. Wannan dalili ya sa na tunkari ɗan uwana da wannan batun. Shi ne fa yake sanar da ni cewa waccan matsalar taku. Bayan ya sanar da ni ne, sai nan take na janye batun soyayya tsakanina da ke, na kuma ƙudiri niyyar nemo muku mafita a wajen Jalla wa Azza. Yana daga cikin dalilin da suka janyo na kawar da batun soyayya tsakaninmu, sanin cewa ba lallai ta kai mu ga aure ba. Tun da dai na san har ga Allah akwai wacce na yi wa alƙawarin aure. Ke kuma dama kawai sharrin zuciya ne da ba ta da iya gani ta ƙyale. Sannan na san da zarar na bar garin nan soyayyar za ta tsaya. Don ina haura fiye da shekara kafin in sake zuwa. Kin ga kuwa ai babu ta yadda za a yi soyayya ta yiwu a haka. Kuma maganganun da muka yi jiya da kuma waɗanda muka yi da safiyar yau kafin na tafi, duk idan kin fahimce ni za ki lura da mafi yawan maganganun sun kasa fayyace takamaiman mece ce buƙatata a gare ki. Duk da cewa za ki fi kawo soyayya saboda kasancewarta alaƙar da ta yi shura tsakanin saurayi da budurwa. Da haka yanzu dai a taƙaice zan so ki ɗan labarta min wani abu dangane da yadda alaƙarki da samarinki take. Amma kafin nan zan so na ji matakan yadda rayuwarki ta biyo kawo yanzu. Da haka ne kawai zan iya ƙullawa na warware me ke akwai a cikin al'amarin. Ku dakace ni Asrar Habib, babi na 41, don ku ji me zai faru ne.